Mu bar wannan. Don Allah, tun lokacin da aka tsaye da Bola Ahmad Tinubu a matsayin ɗan takara, akwai wanda zai iya gaya min ya ga wani motsi da Osinbajo yake wanda yake nuna yana goyon bayan mai gidan shi wanda ya ba da sunansa aka ɗauke shi vice president? Don haka shi ma yana wani yunkuri, yana wani movement don ya ga cewa ya samu nasara? A'a, ku faɗa da bakinku. To da Allah, na ji babu. Akwai wanda zai gaya min meye dalilin da ya sa kuma baya wannan yunkurin? Meye dalilin? Saboda ba musulmi, shi musulmi ne, shi kuma ba musulmi ba ne. Na rantse da Allah, ko a gaban Allah zan tsaya in kara wannan maganar, wallahi shine kaɗai dalili. In ba haka ba, Osinbajo bai rabe ne, Tinubu bai rabe ne, haka ne ko ba haka ba? Osinbajo ɗan kudu ne, Tinubu ɗan ina ne? Ɗan kudu ne. Babu dalili ko ƙwaya ɗaya. Mai gidansa ne Tinubu, Tinubu mai gidansa ne, shi yaronsa ne. Haka ne ko ba haka ba? Babu dalili ko ƙwaya ɗaya da zai sa ya ce ba zai goyi bayan shi ba. Na rantse da Allah, in ba addini ba. Ka dinga zama kana nazari, kar 'yan siyasa wanda duniyarsu ne kawai damuwarsu su dinga kaulaya ka, suna wance kalar da tunaninka saboda sun ba buƙatar su, kai kuma su bar addininka a wargaje. Wannan shine dalilin da yasa ya ƙi goyi bayan shi. Shi yasa za ku ga Nasiru El Rufa'i yana maganganu cewa akwai wanda suke musu zagon ƙasa a villa, amma ba zai faɗi sunansu ba, lokaci zai yi. Amma dai mu ba wawaye ba ne, kuma ba jakkai ba ne mu, ko ba haka ba ne? Muna karatu daidai gwargwado, kuma muna fahimtar abin da Allah ya fahimtar da mu, kuma muna bibiyar duniyar mu, muna sanin me take ciki, kuma muna bibiyar ƙasar mu daidai gwargwado. Saboda haka El Rufa'i ko ya faɗi suwaye ko kar ya faɗa, mu akwai wanda muka hango da tabaran da Allah ya bamu. Jama'a, kuna fahimtar maganar nan da kyau ko? So wannan shine dalilin da yasa suka isu goyi bayan shi. To sannan da Allah zan muku tambaya,